Ko ka taɓa ganin wata manhaja a cikin wayarka wacce ba ka iya tuna sanda ka sauke ta ba? Ka biyo ni a cikin wannan bidiyo domin in nuna maka yadda za ka gano irin waɗannan manhajojin.
Setting ka, idan ka shiga setting ɗinka, za ka nemo apps. Misali, ga shi nan, idan ka shiga cikinsa, akwai waɗanda za su ga manage apps kamar haka, akwai kuma wanda kawai zai nuna maka applications ɗin ne. To sai ka nemi inda za ka ga wani abu mai kama da wannan. Misali, sai ya yi loading sannan zai shiga, sorry. So idan misali ya gama wannan loading ɗin nashi ya buɗe, akwai wanda za ku ga sort by name, wani kuma sai ka danna irin option ɗin nan sannan za ka ga sort by, sai ka danna shi. To sai ka duba installation time, ko kuma irin dai ya zamana dai abin da zai nuna maka sabon installation da kuma tsoho. To idan ka danna shi, abin da zai zo shine manhajojin da kai installing recently su ne za su fara bayyana a sama. Sai ka duba ka ga wacce ce baka installing da kanka ba ko baka san sanda ta sauka ba. To sai ka shiga cikinta, sai ka uninstalling ɗinta ko kuma ka tsaida ita, ko ka duba permissions ɗin da take da shi, sai ka iyakance abubuwan da za ta iya accessing kai tsaye ta yanda za ka kare wayarka. To wannan shine dai.
Idan ka ga irin waɗannan manhajoji, ka gaggauta uninstalling ɗinsu ko kuma ka duba permissions ɗin da aka yarje musu, misali an ba su damar su yi accessing camera ko microphone, kama dai uninstalling ɗinsu domin ka samu salama. Wannan hanyar ita za ta taimaka maka ka gano cewa ko an yi uninstalling wani application don ya ringa maka leƙen asiri. Ka yi share wannan bidiyon da abokanka ko kuma ‘yan uwanka domin su ma su kare kansu. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Da kuma kana following ɗinmu na shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye bidiyoyi masu amfani irin waɗannan sauka a cikin wayarka. Mun gode.